Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
Kallon mu da saurare a wannan shiri na In Kajuwa Ne, kamar yadda aka saba, wannan tasha ta Raudatul Rasul TV ke kawo muku shi, wanda kuma alhamdulillahi a wannan yammaci muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malamanmu na jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Ina farin cikin gabatar muku da babban malaminmu, Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu Madabo. Akarmakallahu, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa salla wa sallama wa baraka ala abdihi wa nabiyihi wa rasulihi sayyidina maulana Muhammad al-Fatih al-Hatim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina al-hadi ila yawmiddin. Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Akarmakallahu, da farko za mu so mu san takaitaccen tarihi kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
To alhamdulillah, ni dai an haife ni a wannan unguwa ta Limanci, wadda wato take kusa da Madabo. Da can wajen gaba ɗaya ya fi shuhura da Madabo. Amma yanda magabatanmu suka faɗa mana shine wato da duk unguwar ma ana kiranta Madabo, daga baya wasu dalilai yasa aka wawware wasu aka yi musu suna, wanda ita wannan unguwa aka sa mata Limanci, wadda unguwa ce ita kanta ko ɓangare ne mai daɗaɗɗen tarihi, don ana faɗa cewa limami na farko na Kano a nan ya fara zama, shi yasa har ake kiran unguwar Limanci. To alhamdulillahi a nan aka haife ni, wanda wajen hijira ta 1300 da wato 74 aka haife ni a wannan unguwa, kuma a nan na taso a kusan gaba ɗaya rayuwata a nan na yi ta kafin in fara tafiye-tafiye, kuma a nan na yi karatu. Daman nan gidan asalin gida ne wanda ake karantar da ilimai daban-daban, kamar yadda yake akwai kuma makarantar allo. Akwai wanda yake faɗa min da can shi kakanmu Malam Abba, wanda mashhuri ne musamman a garin nan a ilimin nahawu. To amma tare da haka yana da makaranta ta allo ta yara da yawa wadda ake kawowa, wanda shi da asalan daga Yakasai ne ya yi ƙaura ya dawo nan da zama saboda ƙoƙarin cewa a kaucewa duk abin da yake ya shafi sarauta. A da can magabatansa suna riƙe da sarauta, amma shi mahaifinsa, wanda a da can a tsarin da can shi ne ɗan goruba na Kano na ƙarshe, ya masa wasiya cewa lalle lalle kar ya yadda ya karɓi wani abin da ya shafi sarauta, shi yasa ya yi hijira ya dawo nan. Kuma zamowarsa mahaifiyarsa shi Malam Abba, wato kakanmu, Badambajiya ce, jika ce ga wato Dabo Dambazau, Daban Dambazau, jika ce gare ‘yar Muhammad Kwairanga ce, wato sarkin Bai na biyu. Ana cewa da ita Juwairiya, ita ce mahaifiyar shi kakanmu. Shi yasa sai ya zamo gaba ɗaya Dambaza wannan nan suke kawo yaransu, ‘ya'yansu su karatu a nan, musamman kuma da ya zamo ba kawai shi ɗan ‘yar uwarsu ba ne, a'a, kuma sai ya zamo ya yi aure daga cikinsu, ya auri Maryam wadda ake wa laƙabi da Abai, wadda ita kuma ‘yar sarkin Bai Muhammad Alhaji Bashari ce, ɗan ‘yar sarkin Bai Alhaji Bashari ce. Shi yasa sai zamo gaba ɗaya da maza wannan nan suke kawo yaransu wajen karatu. To kuma buga ilimin da yake koyarwa na manya, wanda daga baya ake faɗa cewa sai ya gama cewa gwamma ya gwammace koyar da manyan fiye da yaran, ya rage karantar da yaran. Amma dai duk da haka makarantar ta yaran ta ci gaba ita ma, duk da cewa dai ya rage karɓar yaran, har daga baya ma akwai sanda gaba ɗaya ya ce shi gwamma ya sallame su. Amma dai duk da haka hatta shi kansa mahaifinmu ya riƙe su. Daga baya ne dai ya zamo kuma aka ƙyale magana koyar da yara, saboda manyan da suke zuwa karatu kansu lokacin da suke zuwa ɗin bai ishe su ba. Dan akwai wanda yake faɗa min cewa da can da an sallar asuba ma suke kawo littafin su tun ma kan a buɗe gida, saboda ya zamo wanda ya fara zuwa shi yake yin karatu da farko. To saboda suna da yawa, shi yasa kamar layi ake bi a wajen karatun. To a haka na taso dai a nan a wajen mahaifina na yi karatun Ƙur'ani, sai dai da yake wani lokacin kamar lokacin kaka yakan yi tafiya, to a sannan akwai almajirinsa Malam Idi Alaramma Kanji, malam wanda ake wa laƙabi da Malam Idi Kanji, wanda yake a Malafa yake. To in ya zo nakan yi karatun a wajensa, amma dai ɗan kaɗan ne wanda na yi a wajensa, galibi a wajen mahaifina ne. Kuma tun ma ban gama karatun allo ba ko karatun Ƙur'ani na fara sa littattafai sosai. Kuma da yake daman gidan cike yake da ɗalibai, Shi yasa wata ni'ima dai da Allah ya min a sannan ɗin nakan zauna in ji duk karatuttukan da ake, wanda kusan ta wannan ne ma na iya karatuttuka daban-daban fiye da wai cewa ni na sa littafi a gaban mahaifina. A'a, wanda ake na sauran jama'a, da wannan ma na ƙaru sosai sosai a wannan. To wannan dai shine takaitaccen tarihi na sanda nake wato matashi. Kuma daga baya Allah ya hore min ƙoƙarin wato koyon wasu abubuwa. Da farko na fara ƙoƙarin iya Hausa wadda ake yi da rubutun Turanci kenan. Na fara iya wannan, kuma musamman abin da ya kawo na ƙara himma wajen koyar wannan ɗin a 1966 sanda aka kashe Sardauna. Saboda a sannan bana mantawa, watan azumi ne, a sallah, jarida ta fito ta Gaskiya Ta Fi Kwabo da labarin abin da ya faru ko wani ɓangare na labarin, wanda a sannan bana mantawa musamman na je 'yan mota na siyo jarida na zo don in karanta. To wannan ya ƙarfafa min cewa in tsaya in koyi Hausa ta boko. Kuma sai ya zamo a sannan da yake littattafan ma da aka buga a Hausa ta boko ba yawa ne da su can ba, galibi a Magana Jari, Dare Dubu da Ɗaya, a Ruwan Bagaja da makamantansu. Littattafan dai gaba ɗaya na Hausa a sannan ba yawa ne da su ba. Akwai Zaman Mutum da Sana'arsa, akwai Tarihin Hausawa da dai irin wa'annan, ba su da yawa. To kusan a sannan ban san wani littafi na Hausa da za ka same shi a kasuwa ba wanda ban karanta ba. Shi yasa wannan kamar ya ƙara ‘yan yalwata min. Musamman kuma akwai wani ɓangare, shine a sannan misali ƙasar China tana ƙoƙari ta yaɗa manufofinta ko manufofin shugabanta Mao Zedong. Shi yasa akwai littafinsa ko taƙaitowa daga hangen yan tsarinsa na hangen rayuwa, wato wanda ake kira Jan Littafi, wanda a sannan su China sun buga shi suna ta rabawa. To ne ƙoƙari na samu ɗaya, wanda wannan ma na duƙufa wajen karantawa don in gano irin manufofin shi Mao Zedong a sannan da irin bayaninsa a kan rayuwa daban-daban. To haka dai aka yi ta gwagwarmaya irin wannan har zuwa dai abin da lokaci ya bayar.
Na'am, to akramakallah, wannan a lokacin ajamu ne yake abun nan kenan yake shahara.
Haka ne, gaskiya ne, a sannan ajami ne yake shahara, amma kuma a sannan rubutu da alƙaluman Turawa ya fara fitowa, ya fara bayyana. Kuma wani abin da ya ƙara ƙarfafa shi shine malamanmu suna ɗaukan wata fahimta cewa shi rubutu da aka yi da Arabiya, wato da ajami, da haruffan Arabiya, kamar wani abu ne mai tsarki wanda bai dace a gan shi a ƙasa ba, balle ko a taka, tunda ta yiwu akwai sunan Allah, ta yiwu akwai kamar ayar Ƙur'ani ko abin da ya kama da wannan. Shi yasa sai ya zamo kenan a rubutu da Hausar boko ya fi ƙarfi saboda duban wannan, wanda su malamai a sannan suke ganin kamar wani babban laifi ne a ce an ga rubutu da haruffan Arabiya a ƙasa, wani babban laifi suke hangen haka. Wannan ya ƙara kawo cewa shaharar rubutun da Hausa, da wato Hausar boko.
Akramakallah, bayan an hau karaga ta koyarwa da ake kai, akwai wani salo na karatu da kake yi, shine kamar martaba littattafan magabata na ƙasar Hausa, kamar musamman abin da ya shafi Sheikh Abdullahi
Ɗan Fodiyo.
Ban san me yasa malam ya ta'allaka da asar na wannan babban malami ba, ko akwai wani sirri a cikin haka?
Babban dalili da yasa na bincika na ga cewa kusan duk malaman da aka yi a ƙasar nan ba wanda ya ba da gudunmowa a wajen yin littattafai a ɓangarori daban-daban na ilimi irinsa. Kuma sai ya zamo kamar ba a kula da littattafan nasa ko ba a kula da abin da ya koyar sosai sosai. To na ga cewa tun da gashi muna da abin da yake namu, ai wajibi ne a kanmu mai ƙoƙarin raya shi matuƙar ƙoƙari. Bayan shi ma akwai waƴansu ai malamai a nan da na kula da littattafansu, kamar misali Shehu Umaru Wali. Wani Shehu Umaru Wali musamman akwai ɗaya daga cikin jikokinsa ko 'ya'yan jikokinsa, marigayi alƙalin alƙalan jihar Kaduna, musamman ya bugo min waya yana godiya akan yadda nake kula da asarin shi kakansu. Ya iya godiya ƙwarai ƙwarai. Ba shi kaɗai ba, akwai wasu da yawa daga cikin zuriyarsa da suke godiya akan wannan. To shi ma saboda duban me yasa nake, ba wani dalili ba, duban matsayinsa a ilimi da duban cewa yanda aka ƙi kula da maganarsa a nan ƙasar har ya zamo Ba kowa ma ya san shi ba. Sannan akwai misali Shehu Malam Rabi'u Ɗan Tinki, wato mahaifin Halifa Ishaqa Rabi'u, shi ma ai na kula da abubuwa da yawa da ya bari, don ba na mantawa ma ko sanda ɗaya daga cikin jikokinsa ko 'ya'yan jikokinsa, shi jikan Ishaqa Rabi'u, zai fito da littafinsa Mas'adu Salik, waje na ya zo, muka yi ƙoƙari muka fitar da shi, aka fitar da shi har ya buga shi a sannan. To duk irin wannan na kula da su, kamar akwai ɗan jikansa wato Saidi Warshu, Dr. Warshu, wanda yake cewa shi littafin kakansu Jami'ul Manafi a wajena ya fara jin sunan, ya ji na karanta wani abu a ciki, har ya je ya tambayi mahaifinsa ya fito masa da shi, wanda asalin da can wato Alhaji Bala Rabi'u shi ya fara bugawa, amma dai duk da haka bai nashara ba sosai, bai yaɗu ba sosai, sai daga baya ma da aka samu wato aka yi aiki a kansa a matsayin magister. Akwai wato Dr. Abba Zubairu Rabi'u wanda ya yi aiki a kansa a matsayin magister, wanda kuma shi Ishaqa Rabi'u ya buga shi da dama, aka sake bugawa ma dai daga baya. To amma dai har yanzu shi kansa littafin bai sami yaɗuwa yanda ake buƙata ba. Yana buƙatar a sake himma wajen a yaɗa shi, musamman a makarantun da suke kula da abin da ya shafi ilimin Ƙur'ani. Yana buƙata a sake yaɗa shi, ko yana buƙata a sake rubuta masa sharhi cikakke, musamman don bayanin ƙira'an Nafi'u, wanda daman shi ya yi shi ne akan ƙira'an Nafi'u, Jami'ul Manafi fi Miqra'il Imami Nafi. To duk dai irin wannan, alhamdulillahi, na iya cewa na yi ƙoƙari wajen kula da su da ƙara ɗora matasa akan cewa su tsaya su san su, don su san gurabun magabatanmu. Hakanan ba wa'yannan kaɗai ba, akwai wasu da yawa daga littattafai da manyan malamai na garin nan suka yi, wanda ko a gidajensu a wannan zamanin ba a karanta ba, a nan aka fara karanta su, a nan mu muka fara karanta su da dama irin wannan. Alhamdulillah, wannan ƙoƙari ne na a ga dai cewa abin da magabata suka bari an yaɗa shi a rayuwa, don ko ba komai mu san me suke kai, kuma na farko mu bar duniya ta san matsayinsu, kai ya zamo mu da muka zo a maimakon mu bayyana su duniya ta san su ba mu tsaya wannan ba, ko ya zamo kanmu muke ƙoƙari a sani, ko kanmu muke ƙoƙari mu kai wani matsayi a duniya, alhali duk abin da za mu yi matuƙar mu ce mu gurbi ne na magabatanmu. To wannan shine babban dalili.
To akramakallah, kenan a wannan ma'ahad naka, ma'ana majalisin da ake koyarwa, kamar wane kwanaki ne ko kuma ya schedule ɗin karatun yake?
Wallahi schedule ɗin yakan ɗan sassauya. Yanda yake da da farko yanzu ba haka yake ba saboda wasu dalilai. Yawwa, akwai misali a yanzu ma kamar shekara 3, 4 da suka wuce an buɗe karatu da daddare wanda ake na jama'a gaba ɗaya. Mukan in an yi wazifa kafin sallar isha akan fara karatun, sannan an yi sallar isha akan sake ɗorawa a kai. Da bayan sallar isha ma akan kai kusan awa guda, amma yanzu dai kamar an rage, bayan sallar isha zaman da ake baya haura rabin awa, baya haura rabin awa, amma dai kusan kullum a ranakun sati ba daren da ba a yin wannan. Sannan akwai wanda ake Alhamis da Juma'a wanda an daɗe ana yi, tarawa ne ni ma ana yi. Akwai yayana Halifa, shi ne da yake yi, to kuma bayan rasuwarsa na ci gaba da gudanar da wannan. Akwai na Asabar da Lahadi wanda ni na fare shi tun 2004, farko farkon 2004, ni na fari wannan majalisin na Asabar da Lahadi, wanda har yau dai ana yi wannan majalisin, wanda da ake faɗa cewa an karanta wasu littattafai na Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo da dama, to a wannan majalisin ma ai an karanta da yawa. Kuma tunda aka fara ma daman da Riya'u Tawil da tafsirin shi Shehu Abdullahi aka fara, kuma har yau ma ko rabi ba a ƙarasa ba, kusan shekaru 23 ana yi, amma dai ko rabi ma ba a kai ba. To wannan kenan. Sai kuma karatu da ake na jama'a, kowa ya zo da littafinsa. To shi gaskiya yanzu an taƙaita shi akan cewa sai dai Litinin, Talata, Laraba, saboda mai dama Alhamis da Juma'a a ƙa'idar ƙasar nan ba ranakun karatu ba ne, ko ƙa'ida ce ma kusan kamar ta musulunci ko ta makarantun allo a cewa ba ranakun karatu ba ne. To Asabar da Lahadi kuma galibi Bayan karatun da ake wannan na gaba ɗaya, to galibi Asabar da Lahadi akan tashi da ɗaure-ɗauren aure ko tarurruka daban-daban. Shi yasa in aka ce bara a zo karatun bara kuma mutane suna gayyata ko akwai ɗaure-ɗauren aure ko da sauran irin wannan, sai a rasa wanne za a yi. Shi yasa aka ce to gaba ɗaya a sarraha wa'yannan ranakun ya zamo ba a yi karatun da ake na gaba ɗaya ya wadatar. Duk da cewa kamar Asabar ɗin, duk Asabar akwai karatu da muke tsakanin azahar da la'asar wanda ya shafi abin, wato wanda ya shafi abin da yake na alƙalanci, wanda galibi masu zuwa lauyoyi ne da alƙalai sukan zo. Wannan zaman da muke ana karanta sharhin Tufa, wato Bahaja, ana karanta sharhin Lamiyatu Zaqqaq, ana karanta Tabsiratul Hukkam ta Ibn Farhun, wanda dai duk wannan littattafai ne daman da suka shafi ilimin alƙalanci. Dan ko shekaran jiya ma Asabar ɗin nan mun zauna an yi irin wannan zaman. To wannan dai shine a taƙaice tsarin yanda a yanzu ake tafi da karatu. Wannan ina faɗa yanda ake tafi da shi ne kamar na shekara 4 da suka huce. Da can abin yakan samu sauyi. Misali da zaman da muke ma na kullum kowa ya zo da littafinsa har Asabar har Lahadi duk ana yi. To amma daga baya ne aka duba cewa yawan gayyata da ake da yawan tarurruka na ɗaura aure, aka ga cewa in aka ce sai an zauna to zai zamo ta yi su ɗaliban su zo sai su zo su tarar ba a nan, ko ana cikin karatun maganar ɗaurin aure ta tashi a rasa ya za a yi dai. Aka ga dai abin da ya fi sauƙi dai a haƙura da iyaka wanda ya samu ɗin, shine dalili.
Na'am, akramakallah, wannan shine jadawali na tsarin yadda karatun yake gudana.
Haka.
Kuma na ji ka fara ba da haske akan irin fannonin da ake biyawa tun da kai magana akai abin da ya shafi alƙalanci. To na san masu sauraro za su so a ɗan ƙara jawabi. A wannan majalisai da ake da su, kamar wane fannoni da wane fannoni ne wanda ɗaliban wannan makaranta suke?
Eh to ai alhamdulillah na iya cewa kusan mafi yawan fannoni ana yin su. Saboda ko a yanzu a karatun da ake na dare, masalan a ranar Asabar muna karatu abin da ya shafi tauhidi da tasawufi da kuma fiƙihu da ɗariƙar Tijjaniya. Fiƙihu ɗariƙar Tijjaniya muna abin da ya shafi fiƙihu a duk a ranar Asabar. A ranar Lahadi da daddare abin da muke gaba ɗaya usulul fiƙihi ne. Muna karanta risala ta Imami Shafi'i wadda malamai da yawa suka ce ita ce farkon littafi ma da aka rubuta musamman akan usulul fiqh. Sannan muna karanta Kaukabus Sadi a wannan zaman na Jalaluddin Suyuɗi, ɗaya daga cikin muhimman littattafai na usulul fiqh wanda malaman ƙasar nan sun daɗe suna dogara da shi kuma suna ganin shi kamar shine ƙwalƙoluwa ma abin da ya shafi usulul fiqh. To muna karanta shi a ranar Lahadi. Kamar ran Litinin ana abin da ya shafi hadisi ne, akwai Umdatul Ahkam, akwai Azkar na Nawawi, wanda duk abin da ya shafi hadisi ne da addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallama ake a ranar Litinin kenan da daddare kamar irin yau. Sannan kamar a ranar Talata to shi ana yin wasu ɓangarori na ilimai daban-daban. Akwai abin da ya shafi ilimin tasrifi ana yin sa, akwai abin da yake ya shafi ilimin balaga shi ma ana yin sa, akwai abin da ya shafi aruri ana yin sa duk a wannan daren na wato Litinin, wato daren Talata kai. Sannan akwai mandiki duk ana yin su a wannan. Shi yasa kusan daren Talata wato ana gobe Laraba wajen ilimai huɗu mukan duba su da sai dai in lokaci ya ƙure. Sannan a ranar Laraba ana duba nahawu ne da tasrifi. A tasrifi akwai wani malami mutumin Misra da ya littafi Al-Lubab fi Tasrifil Af'al, to shi muke dubawa. Sannan akwai Baharul Muhit na shi Shehu Abdullahi Ɗan Fodio, shi ma muna duba shi. Mukan haɗa da wani ƙarami na ilimin nahawu. Sannan ranar Alhamis shi ma dai ana yin nahawu da kuma fiƙihu da kuma fiƙihu ɗariƙa. Wato a nahawu ana duba Alfiya ta Ibn Malik, sannan a fiƙihu ana duba Askari, Irshadus Salik na Askari, sannan a ɗariƙa, fiƙihu ɗariƙa, muna duba Yaƙutatul Farida. Ranar Juma'a ko shi wannan karatun shine ya daɗe dan ya fi shekara, ya kai wajen shekara 20 ana yin sa, wanda shi Buhari ake. Jami'u sai na Buhari ake sai Rimahu. Da can akwai wanda ake kafin a shiga Rimahun akwai wasu littattafan da muka yi a wannan zaman irin wanda ake daren Juma'a, wanda yana cikin littattafan da muka sauke irin su Ashimawi da littattafai dai daban-daban.
Daban-daban wanda an sauke a wannan karatun. Amma dai shi Buhari har yau ana yi, kusan na iya cewa an ci 2 bisa 3, kusan an yi biyu bisa ukunsa, amma dai har yau da saura da dama. To wannan kenan. Sai shi Rimahu, wanda shi ma dai har yau ko rabi ba a kai ba, amma dai ana yi, ana yin sa. Alhamdulillah. To wannan shine tsarin karatun da muke yi, kuma wanda ake da safe na ɗaiɗaiwa duk bai fita daga haka ɗin nan ba, illa iyaka wala Allah abin da ba mai da daddare wanda ta ana yi da safe shine tafsiri. Tafsiri yadda na fara faɗa, akwai tafsirin Riyadu Tawil na Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, tun 2004 aka fara shi, kuma har yau ma ko rabi ba mu kai ba, amma dai muna dab da kai rabi. To wannan duk karatukan da ake da daddare ba a yinin tafsirin. Sai kuma wala Allah ƙari a kai shine ulumul Qur'ani, ulumul Qur'ani. To su ne dai iliman da ake.
Akramakallahu, a yanayin tafiyar zamani da yadda ake karatu a jiya da yau akwai bambanci.
Haka.
A yanzu an samu ci gaba na technology na zamani, littattafan ba sa wahala sosai, ga su a waya da makamancin haka.
Haka.
Kuma duk da haka sai a samu mutum wani fanni guda ɗaya yana ta wahalar da shi. Amma ga shi akramakallahu, ku lokacin da kuka yi karatun nan, karatun yana da wahala, littattafan ba a cika samun su ba, ga dai abubuwa da dama na rayuwa. Amma ga shi kuma ana samu a haɗiye fannoni da yawa. To ya malam zai ƙabulta yanayin karatun a jiya da kuma karatu a yau?
Eh, ai abin da yake akwai da can mafi yawa an fi mai da hankali ga karatun. A yanzu ɗaya daga cikin illa shine an mai da karatun ma kamar wani jari na musu. Shi kuma duk mutumin da yake karatu don ya musu, wato ko don a ce shi malami ne ya zama wani abu, ba lallai ya iya karatun ba. Saboda koyaushe abin da ya dubansa to ya cimma wannan manufa, to yaushe ko za wannan za ka fahimci karatun? Ai kai karatu kansa don ka fahimci karatun. Ba wai don ai ka zamo malami ba, ma'ana ba don ai kiran ka malami ba. Ko ba a kiran ka malami ba ka iya karatu shikenan, amma ko an kiran ka malami kai kanka in za ka yi adalci kaga wani ilimin ko wani abun baka iya ba, ai ka san faɗa ma kawai ake cewa kai malami ne, amma ba malamin ba ne takamaimai. Tunda inda za a turke ka a yi ma wasu tambayoyin ba za ka iya ba da amsa ba, ƙananan tambayoyi ma ta yiwu ba za ka ba da amsa ba. Wani malami Nabigatul Qallawi mutumin Murtaniya yake faɗa a wani littafinsa da ya akan littattafan da aka fi dogara da su a masabar Imam Malik, yake kawo illa ta rayuwa tun a zamanin sa, wanda shi ya wafati fiye kusan shekara 200 da suka wuce, yake kawo ba ruhu mifti wa huwa jahilu irabi bismillahi anhu gafilu. To da zaka tadda mutum ya kafa kansa a matsayin mai ba da fatuwa, amma da zaka tambaye shi takamaimai mali irabin bismillah wannan ba zai iya ba. To kaga kenan an yi ci da zuci ko an ci da me ake cewa ne, mutum ya kai kansa inda bai kai ba. To shi yasa a daina hangen me za a kai ɗin, a tsaya a yi karatun don a fahimta. Wannan ne babban abin da aka rasa. Sannan shi kansa a yanzu ɗaya daga cikin illolin da suke jawowa, galibi wasu ƙoƙari dai suke a ce ga almajirai a gabansu suna karatu. Shi yasa dokokin da da ake bi a makarantu don a yi karatun yanzu sai ya zamo an saki abin, ya zamo ya tafi wargazai, kamar yanda ko a tsarin karatu na zamani wani lokacin akan sami shigen irin wannan, yanda da can jami'o'i za su matsa akan cewa sai ɗalibi ya kai wani matsayi za su ɗauke shi. To yanzu da yawa wasu jami'o'in da yake na kuɗi ne, kuɗi kawai suke sa a gaba su karɓa ko ƙaƙa darrafa Allah Allah suke su daddafa su karɓi ɗalibi, su koyar da shi, ɗan koyar da shi za su yi, su sallame shi, su karɓe kuɗinsu, shi kuma ya karɓe satifiket ya tafi da shi cikin al'umma. Ya iya bai iya ba. Saboda yanzu abin mamaki, mutum ne za a ce ya gama digiri akan abu, amma ka samu tambayar da da za ka yi wa ɗan sakandare a wannan fannin ya amsa, shi yanzu in kai masa sai ka ga yana inda inda kafin ya amsa, amma kuma ya ringa tunƙaho da cewa ai digiri ne da shi a hannu. To duk irin wannan ana fama da shi a ɓangarori daban-daban. To da can a makarantunmu na soro ɗalibi in ya zo tsayawa ake a yi masa ladabi, a fahimtar da shi ilimi, ba wai ya zo ɗin ne abin da aka sa a gaba ba, a'a ya iya ilimin. Shi yasa in za a saita shi ya saitu za a yadda a karɓe shi, amma in za a saita shi ya saituwa sai a ƙyale shi, saboda kai ya wahala, shi bai amfana ba, Lokacin da ake da shi waɗansu masu niyyar su amfana su amfana, amma ya zo kuma ya tattare, sai ya zamo abin ba daɗi. Shi yasa sau da yawa za ka gani ko mu da muke ta ƙoƙari kaɗan, amma sai ka tadda mutum yana jan muhutasar kamar yadda ake jan risala. Ma'ana kenan bai iya ba, bai iya ba, bai yo abin tun daga tushe ba. Ko yana jan alfiya irin jan da ake wa mulha. Ma'ana kenan bai yo abin tun daga tushe ba. Ai da kaji wanda yake jan alfiya ka san eh ya kai ya ja ta ne, ya fi ƙarfin a ce yana binta irin yadda ake bin mulha ko yana karanta da irin yadda ake karanta mulha, saboda ya ɗauko abin ne daga tushe. Amma yanzu abin da irin abin da yanzu ya kau kenan daga rayuwa, musamman saboda wanda aka samu wasu ƙoƙari kawai suke ma a ce dai ga ɗaliban a gabansu suna koyarwa. Shi yasa tsayawa a tursasa ɗalibi lalle sai ya saitu, zai zama an kau da kai daga wannan an ƙyale.
To akramakallahu, ban sani ba, duk wanda yake bibiyar karatunka yakan riski kamar abin da ya shafi in ce waƙoƙi ko ƙasidu wanda ake cewa manzuma haka na ilimai, wanda wasu alfiya ma'ana baiti 1000 ne. Sai a ji akramakallahu duk sanda aka ce wane ya ce kaza, to sai a kawo baitin kamar yadda ake kawo Fatiha.
Haka.
To hakan yana nufin malam da an haddace wannan alfiyoyin ne ko ya abin yake?
Eh to ba dai an haddace ba, amma dai an karanta yanda har karatun a ce ya yi laushi. To wannan da yake sawa ake samun damar kawowa ɗin. Kuma baiwa ta Allah, wani lokacin da an faɗi maganar ko da an manta da wajen, ana zuwa abin da ya dace da ita sai kuma Allah ya sa a tuna ɗin, wanda wannan baiwa ce ta Allah, ba abin da za a ce sai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Akramakallahu, lokacin da ake ɗalibta a cikin wannan fannonin wane ne wanda malam ya fi sha'awarsa?
Ai a cikin fannoni ba wanda na fi sha'awa irin nahawu. Nahawu ya shige ni sosai, abin da ya sa saboda shi ganinsa nake wani ilimi wanda a ko'ina ka iya tadbikinsa. Wato abu ne wanda yake yana da wide application, tunda duk wata magana ta Larabci tana bukatarsa. Ƙur'ani ne za ka karanta, menene za ka karanta, menene. Yanzu misali fiƙihu, duk da cewa yakan shafi rayuwa, to amma wani abun daban da yawa sai ka ga to ai ba a zo maganarsa ba, ko wani magana ta da aka yi a fiƙihu sai ka ga gaba ɗaya ka gama rayuwa ma baka ga inda aka yi aiki da ita ba. To shi ko nahau ba makawa, in dai za ka karanta magana ta Larabci, za ka karanta Ƙur'ani, hadisai, maganganun Larabci, dole ka ga inda yake an yi tadbiƙi. To wannan yasa kenan nake jin daɗin karanta shi, na fi jin daɗinsa.
To akramakallahu, wani zai ce a wannan fannonin da malam yake karantar da ɗalibai su, ko malam ya yi rubuce-rubuce a rayuwarsa, in kuma ya yi me yasa kamar malam bai dinga koyar da ɗalibai wanda ya rubuta ba yake?
To na ɗan yi wanda na yi kaɗan ne ƙwarai, ban yi wani abin kirki. Galibi abin da yakan faru ma wani lokacin nakan fara kuma ba a sami kaiwa ƙarshen ba dai a ajiye haka har ma ya ɓata. Har ma wanda aka fara rubutawar ya ɓata. To irin wannan sau da yawa ake fama da shi, sai dai yanzu ne la'alla ake ƙoƙari a ga ko irin wanda za a riska daga irin wannan a fito da shi. Kuma a ce lalle mutum sai ya koyar da ɗalibai abin da shi ya rubuta, ai wani lokacin kamar ya ƙunshi wani abu cewa yana ƙoƙarin ya bayyana kansa. Shi kuma abin da yake akwai ai ƙoƙari su kansu magabatan a faɗi abin da suka yi. Wannan shi ne, idan abin da ka yi don Allah ne ko bayan ka Allah zai bayyana shi. Idan ko ba don Allah ba ne shi kenan, me amfanin ma ka bayyana shi wanda daman ba don Allah ba ne, me zai ƙare ka da shi?
Akramakallahu, a wannan majalisai da ake da su masu tarin yawa, tsawon kuma shekaru masu tarin yawa su ma, akwai ɗalibanka da dama waɗanda Allah ya sa musu albarkar rayuwa sun zama fitattun mutane a ɓangarori mabambanta. Ko wanne malam yake iya tunawa a kurkusa?
Ai da akwai su da dama ƙwarai ƙwarai, wanda wani lokacin irin wannan ma sai ta yiwu tunda ba rubutawa kai ba ka zo faɗa ka manta da wani ma wanda ya dace ma a ce tun farko farko shi ka sa, amma kuma saboda ajizanci na ɗan adam sai ya zamo ya kasa ganowa. Shi yasa a gaskiyar lamari zan iya cewa suna da dama daban daban, kuma alhamdulillahi Allah ya taimaka kusan daga ɓangarori daban-daban. Kusan daga ɓangarori daban-daban akwai wanda ake ganin kamar a tafiya an bambanta da su, to amma dai sau da yawa sukan nuna dogara da me za a faɗa musu a fannin ilimi su ɗauke shi a matsayin hujja wadda suke ganin ko ina sa iya shiga da wannan a matsayin hujja.
To a ƙarshe akramakallah, ko menene burinka a wannan buzu da ake kai na yaɗa ilimi?
To ai babban buri shine dai ya zamo an bar abin da al'umma za ta ci gaba da amfanuwa da shi har abada. In aka samu wannan to ai an cimma babban buri. In dai aka samu wannan an cimma babban buri, a ce an bar abin da al'umma za ta ci gaba da amfana da shi har abada, to ba abu mai daɗi irin wannan.
Akramakallah, mun gode.
To masha Allah, to madalla, ni ma ina godiya. Allah ya mana taimako gaba ɗaya, Allah ya ɗaukaka tashar nan taku, Allah ya sa ku yi abin da al'umman musulmi za su amfana da shi, wanda kuma za ku amfana da shi, domin duk wanda ya amfana da musulmi to ai ba makawa shi ma zai amfana. Allah ya faɗa ba wanda aka fi so, wanda ya fi soyuwa a cikin bayin Allah zuwa ga Allah shine wanda ya fi amfana da bayin Allah. Yasa Allah ya mana taimako gaba ɗaya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.